Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Wannan aya ta suratul Baqara ta sauka ne saboda amsar wasu tambayoyi guda biyu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Sahabban manzon Allah sun yi wasu tambayoyi guda biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A dalilin waɗannan tambayoyi guda biyu ne Allah ya saukar da ita wannan aya. Tambaya ta farko, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Suna maka tambaya game da hukuncin shan giya da kuma caca. Al-maisir al-qimar. A fassarar Abdullah bin Umar, ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 2260. Al-maisir shine caca. Sahabbai sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya game da hukuncin shan giya da kuma caca. Sai Allah Maɗaukaki ya ce, Kul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Ka ce musu, a tattare da giya da caca akwai zunubi mai girma, wa manafi'u lin-nasi kuma akwai wasu abubuwan amfani ga mutane, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Kuma zunubin da yake tattare da giya da caca ya fi girma akan amfani da mutane suke samu tattare da su. Wannan amsa da Allah ya bayar tana nuna maka cewa giya ba ta da wani amfani ga musulmi, haka nan ma caca ba ta da wani amfani ga musulmi. Domin Allah bai ce, fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lil mu'minina ba, bai ce masu imani suna samun amfani a jikin giya da caca ba, sai ya ce suwa, annasu mutane suna samun amfani mai yawa, akwai kuma zunubi mai girma a tattare da giya da caca. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, kuma zunubin da yake tattare da su ya fi amfanin da ake samu girma. To wannan ɗaya ne daga cikin martabobi guda huɗu waɗanda giya da caca suka samu ta sashen hukunci a tarihin musulunci. Addinin musulunci addini ne wanda ya taho da tsari da kuma la'akari da yanayin mutane. Larabawa al'umma ce wacce ta saba da giya matuƙar gaske. A gida za ka samu mutum yana da nashi randa na giya, akwai na matarsa daban, akwai na yara daban. Giyan ma hawa-hawa ce, akwai ta mai gida, ita wannan giya yaro bai taɓa ta. Akwai na uwar gida, akwai na yara. Sannan suna yin giyan nan da ‘ya'yan itatuwa daban-daban. Al'ada ce wacce sun saba da ita, bai yiwuwa musulunci ya hana su yin wannan al'ada a rana guda. Don haka Allah Maɗaukaki ya tsara hukunci kashi huɗu a tattare da giya a tarihin musulunci. Hukunci na farko dai, a farkon musulunci Allah Maɗaukaki ya saka giya tana cikin ni'imomi, har ma ana tuna masahabbai daga cikin ni'imomin da Allah ya musu fa akwai giya, a farkon musulunci kenan. Saboda a wannan lokaci abin da ake son musulmai su samu shine ƙarfin aƙida, a samu tauhidi ya yi ƙarfi a cikin zukatan mutane, domin sai tauhidi ya yi ƙarfi sannan ake ɗaukan umarnin Allah. Idan tauhidi bai yi ƙarfi ba, bai yiwuwa ka ce mutane ku bar kaza ku yi kaza tun ma ba su ƙaunace ka ba. Don haka farkon abin da za ka yi shine ka yi ƙoƙari ka cusa wa mutane ƙaunarka. Idan sun ƙaunace ka, sun gamsu da wa'azinka, daga baya duk abin da ka faɗa sai su ɗauka. Amma da zuwa Mutanen nan ba su saba da kai ba, kawai sai ka fara cewa kaza ba kyau, kaza yana da kyau. Sai a ce to shine kuma wa da zai zo ya hana mu abin da muka saba yi. Don haka Allah Maɗaukaki ya tsara addinin nan da hikimar gaske. A farkon musulunci ba a hana mutane ayyukan da suka saba yi ba, sai aka yi ta ƙoƙari a dasa musu aƙida a cikin zukata, a sa musu ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah da ƙaunar addinin musulunci, da gane bambancin musulunci da kafirci, da gane rahamar Allah da aka musu ta turo musu Annabi Muhammad. Sai da aka samu shekaru 13 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka ƙoƙari yake ya dasa aƙida a cikin zukatan mutane. An san jama'an suna shan giya amma ba a hana su ba, shi kansa dai manzon Allah bai taɓa sha ba. Kuma akwai sahabbai da dama waɗanda ba su taɓa shan giyan ba, amma annabi bai ce ku bari ba, saboda ya san in ya hana su a wannan lokacin ma ba barin za su yi ba. Farko abin da aka fi so a samu shine ƙaunar Allah ta shiga zuciyar bawa da kuma ƙaunar manzon Allah. Idan aƙida ta kafu a zuciya, to daga baya duk abin da aka faɗa mutum sai ya ɗauka. Matakin farko wanda Allah Maɗaukaki ya saka game da shan giya shine ya ma ƙirga ta a cikin ni'imomin Allah. A suratul Nahl aya ta 67, wa min samaratin nakhil wal a'nab.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
A cikin wannan aya ta suratul Nahl aya ta 67, Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin giya tana cikin ni'imomin Allah. A lokacin da aka saukar da wannan aya a farkon musulunci ne, ana tuna wa mutane ni'imomin da Allah ya musu, su yarda ma akwai Allah, don a wannan lokaci ba su ma yarda cewa akwai Allah ba. To ana so a tabbatar musu samuwar Allah da kuma cancantar a bauta ma Allah. Don haka ake ƙirga musu ni'imomin da Allah ya musu, a ce Allah shi ya muku kaza, shi ya muku kaza, shi ya muku kaza, ko ku kuka yi wa kawunanku. A wannan lokaci shine Allah ya ce wa min samaratin nakhili, daga jikin amfanin da kuke samu a jikin itatuwan dabino, wal a'nabi da ƴaƴan inabi, tattakhiduna minhu sakaran, har kuna samun giya a jiki. Sakaran, Abdullahi dan Umar ya ce, da aka tambaye shi me ake nufi da sakaran, ya ce alhamru bi ainiha, giya ita ce Allah yake nufi da wannan kalma. Ku tuna fa ya ku mutane, Allah ke gaya ma Larabawa, daga jikin bishiyoyin dabinai da itatuwan inabi kuna samun giya, ku sha, sannan ku wartsake, wannan ba ni'ima ba ce? Inda Allah bai fitar muku da bishiyar dabino da kuma itatuwan inabi ba, ina za ku samu giya? Kun ga a nan ba giyan ake so a tabbatar musu cewa ni'ima ba ce, ana nufin su gane cewa akwai fa wani wanda yake sarrafa waɗannan al'amura, shine Allah. Don haka yasa ita giyan Allah bai kira ta da arziki mai kyau ba, ya ce tattakhizuna minhu sakara, sai ya ce wa rizqan hasana. Kuna samun giya a jikin bishiyar dabino, kuna samun giya a jikin itatuwan inabi, kuma kuna samun wani arziki mai kyau. Ashe giyan ba ta da kyau, amma dai a wannan lokaci ba a ce musu ba ta da kyau ɗin ba. An dai bar giyan a cikin ni'imomin Allah don ku gane. Inda Allah bai fitar muku da bishiyar dabino da kuma ‘ya'yan itatuwan inabi ba, ina ma za ku samu giya? Amma dai giyan ba ta da kyau, don haka ba a dakata haka ba, sai aka ce wa rizqan hasana, kuma kuna samun wani arziki mai kyau daga jikin itatuwan dabino da na inabi. Inna fi zalika, lallai fa cikin wannan, la'ayatan liqaumin ya'qiluna, akwai abin lura ga masu hankali, inji Allah. In kuna da hankali kun san akwai Allah. In kuna da hankali kun san cewa Allah ya cancanta a bauta masa. Ka duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari a mujallar na 12, 14, shafi na 279. Al-Hasan al-Basri yake cewa zakarallahu ni'matahu alaihim fil khamri qabla an yuharrimaha alaihim. Wannan a farkon musulunci kenan da Allah ya ƙirga giya a cikin ni'imominsa. Yana tunatar da su, ku tuna fa wannan giya da kuke sha, in fa da Allah bai fitar da itatuwan ba, da ma ba ku samu giyan ba. Ashe ku tabbata akwai Allah.
To ba ku yin godiya ga Allah, ku yadda da shi, ku koma ku bauta masa. Ku duba hikima ta Allah, yadda Allah Maɗaukaki ya tsara addinin nan, ba rana ɗaya aka koro umarni da hani ga mutane ba, sai da aka kiwaci zukatansu, aka kiwaci halayyar rayuwansu. Lokacin da ya cancanta a hana sai a hana, lokacin da bai cancanta ba sai a ƙyale. Haka Allah ya dinga bi yana kiwatan halayyar sahabban Annabi Muhammad kafin a ƙarshe ya haramta musu abubuwan da aka haramta. Don haka addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini ne mai sauƙi. Walan yushadda dina ahadun illa galabahu. Babu wanda zai tsananta addinin nan face addini ya gundure shi. In ka ce za ka ɗauko duka abin da manzon Allah ya karantar ka ɗabbaƙa shi ga al'umma a rana ɗaya, kai kanka addini sai ya gundure ka, ba za ka iya ba, domin kai ma ba rana ɗaya ka samu shiriyar ba. To haka kuma mutane, bare kuma fahimtar su ma daban-daban ce, wani yana da saurin fahimta, wani kuma sai an bi a hankali, wani da ka faɗa sai ya gamsu, wani kuma sai an ɗauki shekaru kana faɗa kafin nan yake yarda. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da ya yi amfani da su a wajen wa'azinsa babu kamar hikima. Duk inda Allah ya ce wa Annabi ka yi wa'azi, za a fara kawo kalmar hikima a farko. Ka yi amfani da hikima tukuna kafin ka ɗauko aya ko hadisi. Hikiman nan ita ce muhimmi, ka yi la'akari da yanayin jama'a da halin da ya cancanta a gaya musu kaza babu kyau ko kaza yana da kyau. Dan akwai maganar da in ka fito ka gaya wa mutane, in ji Sayyiduna Ali, yana cikin Sahihul Bukhari, bai yiwuwa ka ɗauko kowace magana ka gaya wa mutane a rana guda. Sayyiduna Ali da Abdullahi bin Mas'ud da shi kansa manzon Allah, dukkansu hadisai sun tabbata kowannensu ya faɗi cewa bai yiwuwa ka gaya wa mutane komi face maganar da ka faɗa ɗin nan ta zama fitina ga wani. Don haka hikima ake amfani da shi wajen wa'azi. Wannan mutumin iliminsa ya yi ƙarfi, fahimtarsa tana da ƙarfi, ya dace a gaya masa wannan magana sai a gaya mara. Wancan kuwa yanzu ana ganin musuluncin ma bai nuna a zuciyarsa ba, don haka lokacin da za a gaya masa wannan maganar bai yi ba sai a ƙyale shi, ko da ya yi tambaya sai a ce dakata dai tukuna, nan gaba za a ma bayani, saboda an san in an gaya masa ba zai ɗauka ba. Haka manzon Allah ya dinga bi da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ya dinga bi da sahabbansa, yana kiwatan iliminsu da basirarsu da hankulansu. Ya kira wannan ya ce daga yau kar ka sake kaza, amma kar ka gaya ma kowa, kai kaɗai na cewa, saboda kai ne na ga hankalinka ya dace a gaya ma irin wannan magana. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga bi da sahabbai ana kiwatan hankalinsu kafin a shar'anta wani hukunci. Don haka hukunci na farko da Allah ya saukar a kan giya ya ma sa ta cikin ni'imomi. Ana tuna wa Larabawa, ku tuna ni'imar da Allah ya muku fa game da giya. Da Allah bai halicci itatuwan da kuke samun giya ba, ina za ku samu? Kaga a wannan lokaci giya halal ne. Sahabbai su kurɓa a zo gaban Annabi kuma a zazzauna ana sauraron shi, kuma babu laifi. Shi dai manzon Allah bai sha ba, amma bai hana su ba, dan ya san in ya hana a wannan lokacin ba ma za su bi ba. Aqidar ba ta riga ta yi zurfi a zuciyarsu ba. Sai mataki na biyu, hadisi yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3118, yana cikin Sunan Tirmizi, hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah shi kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce, sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman. Wata rana daga cikin sahabban Annabi akwai mawadaci da ake kiransa Abdurrahman bin Auf, mutumin kirki ne, yana cikin waɗanda suka fi dukiya a cikin sahabban manzon Allah. Sayyiduna Ali ya ce wannan mutumin sai ya shirya abinci. Abdurrahman bin Auf yana da wannan ɗabi'a ta kirki, abin abu ne wanda ake son kowane mawadaci ya riƙa yi. Kada ka ɗauka ba daidai ba ne a shirya abinci a kira jama'a liyafa. Wannan ɗabi'a ce ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da kyau jifa jifa ka shirya abinci ka kira matalautan unguwa ko na gari ka ce a zo a ci abinci. Wannan ya dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdurrahman bin Auf ya shirya abinci, in ji Sayyiduna Ali, fada'ana sai ya kira mu. Mun taho ga tukwanen abinci, sannan kuma wasa kana min alkamri, ga kuma tukwanen giya, domin dai lokacin giya halal ne.
A ci a sha kenan. Fa akhadhat al-khumur minna, mun ci abincin liyafa muka yi tatil da giya, inji Sayyidina Ali. Wa hadarati salatu, sai lokacin sallah yayi, fa qaddamuni, sai suka gabatar da ni, suka ce to kana cikin manyan sahabbai, wuce gaba, kai za ka yi limanci. Sayyidina Ali ya bugu, sauran sahabban ma duk sun bugu. Faqara'tu, sai na ɗauko kuliya, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Qul ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai, kace musu la a'budu ma ta'buduna, bani bautan abin da kuke bauta, wala antum abiduna ma a'bud, sai ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, mu muna bautan abin da kuke bauta. A tuni Allah ya saukar da aya ga Annabi Muhammad. Wannan barna har ta shiga ayar Qur'ani, barnar ta shiga sallah, to ya kamata a yi wa giya kwaskwarima. Kafin ma su gama sallar Allah ya saukar da aya ta suratul Nisa'i aya ta 42 ga manzon Allah, ya ayyuhallazina amanu.
Ya ayyuhallazina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Kafin ma su gama sallah Allah ya saukar da aya ga Annabi Muhammad. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa sannan za ku tada kabbarar sallah. Amma muddin ba ku cikin hankalinku to kada ma ku yi sallah. Ku duba yadda Allah ya sassauta al'amarin, ba a dai haramta ba. A ƙarshen ayan Allah ya ce inna Allah kana afuwan gafura, Allah ya zama mai afuwa, mai yafewa, mai gafarta muku duk abin da ya auku, abin da suka auku, abin da suka aikata na kuskure Allah ya yafe musu. Amma daga yanzu ga hukunci sabo, kada wani ya tashi yin sallah sai fa ya tabbata baya cikin maye. Allah ya sassauta wannan hukunci. Bi ma'ana da dai giya halal ne, to amma yanzu tunda barna tana shiga ga sallah, to an haramta shan giya in za a yi sallah. Don haka suna shan giya da safe kafin dai azahar giyan ta fita jikinsu, sannan a yi sallah. Bayan isha a sha giya kafin dai sallar asubahi din giyan ta fita daga jikunansu. Don haka a wannan lokaci an haramta giya ne kawai in za a yi sallah, in ji Abdullahi bin Abbas. Ka duba sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 3119. Sai mataki na uku shine saukan ita wannan aya ta suratul Baqara. Domin wannan abu da ya auku ya tada hankalin sahabbai da dama. Mutane suna shan giya kuma in sun shiga sallah suna shirme. Don haka da dama daga cikinsu ma suke ma kansu wa'azi. Ku duba hikima ta Allah Maɗaukaki. Ba a dai ce ku daina shan giyan ba ko? Amma yanzu da aqida yake shiga cikin zukatanku, ku da kanku kun fara gane cewa fa giyan nan ba shi da kyau. Daga cikin waɗanda suke da wannan fahimta akwai Sayyidina Umar. Ka duba sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 3117. Yana cikin sunan Tirmidhi da kuma sunan Nasa'i. Sayyidina Umar wanda dalilin musuluntarsa fa giya ya sha, ya taho ya samu ƙanwarsa tana karanta Ƙur'ani ya mare ta, sai gashi yanzu da aƙida ta yi ƙarfi a zuciyarsa, Ya ga sahabbai suna shirme a wajen sallah in sun sha giya, duk ya damu, me yasa Allah bai haramta shan giya ba ne gaba ɗaya, sai aka ce wai in za a yi sallah ne kaɗai kar a sha. Yake addu'a, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Ya Allah, ka mana bayani game da giya, bayani mai gamsarwa. Wannan hukunci da aka saukar bai haramta shan giya gaba ɗaya ba, kuma mun fahimta. Fa innaha tazhabu bil mali wal aqli, giyan nan tana tafi da hankalin mutane, tana tafiyar da dukiyar mutane, ba ta da wani amfani. Allah ka saukar mana da hukunci wanda zai gamsar, hukunci na ƙarshe a game da al'amari na giya. Yana wannan addu'a shi kaɗai tsakaninsa da Allah, saboda ƙarfin imani. Ya Allah, ka saukar da hukunci na ƙarshe a game da matsala ta giya. A lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukar hatta ta'lamu ma taqulun. Lokacin da Allah ya saukar, sai Allah maɗaukaki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika aka kira Sayyidina Umar. Ya ce masa, to, Allah ya san addu'an da kake yi a saukar da aya wacce za ta haramta shan giya gaba ɗaya, to gashi Allah ya saukar da aya an haramta shan giya idan za a yi sallah. Sayyidina Umar ya ce ya gamsu. Duk da haka yana tafiya ya ci gaba da addu'ansa. Wannan hukuncin bai gamsar da su gaba ɗaya ba, domin ba a yanke hukunci na ƙarshe akan giya ba. Shi abin da yake so a haramta shan giya baki ɗaya ga al'umma. Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Allah saukar da wani bayani mai gamsarwa game da giya. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Fakana munadi Rasulillah, a lokacin da aka saukar da wannan aya, mai shela annabi ya tayar, ya bi cikin jama'a ana shela, ana sanar da mutane a ko'ina a cikin gari, la ya ƙarabanna salata sakaran, kada wani mutum da ya sha giya ya kusanci sallah. Don haka in an taho za a yi sallah, bayan ladan ya yi iƙama, kafin ma a fara sallan sai ya juya ya gaya wa mamu, la ya ƙarabanna salata sakaran, duk wanda ya tabbata ya sha giya ya fita masallaci na, kar ya da ya shiga, don kuwa Allah ya haramta. Shi dai annabi yana kallon su. Ba a dai haramta ta gaba ɗayan ba, ana bin su sannu a hankali, sai an kai gaban da za a ce haramun ne, sannan Allah Maɗaukaki ya haramta shan giya. Sayyiduna Umar ya ci gaba da addu'ansa, ana nan haka har dai shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan Allah ya saukar da hukunci na ƙarshe, aya ta suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Sai a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah, sannan Allah ya saukar da hukunci na ƙarshe. Kaga matakai ta samu. Mataki na farko halal ne. Mataki na biyu, Allah Maɗaukaki ya haramta shanta idan mutane za su shiga sallah. Mataki na uku shine aka bayyana wa musulmai illata a wannan aya ta suratul Baqara, yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Sahabbai sun tambayi manzon Allah ina hukuncin giya da caca, sai Allah ya ce to hukunci yana gare ku, ku dai lura giya tana da amfani a gunku aiko? To, kuma tana da barna, akwai zunubi, sannan zunubin giya ya fi amfanin da ake samu a cikinta yawa, sai aka ƙyale su, kaga an bar hukunci gare su. Kai ka je ka yi wa kanka hukunci, an gaya maka akwai barna a cikin giya, sannan akwai wani amfani da kake ɗan samu. To, amma fa zunubin da kake samu ya fi amfanin da ka samu a jikinta. In kana da hankali sai ka haramta wa kanka. Sannan mataki na ƙarshe Allah Maɗaukaki ya haramta ta baki ɗaya. A wannan aya ta suratul Ma'ida, aya ta 91, Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru wal maisiru, Ai giya da caca, wal ansabu, da duwatsu da kuke yanka dabbobi a kai. Ka duba an nihaya fi garibil hadisi wal athar a juz'i na 5 shafi na 60. Wasu duwatsu ne da suke yanka dabbobi na tsafi a kansu, ake kiransu al ansab. A yanka dabba akan wannan dutse, an tabbata kenan gunkin da aka yi mayanka ko aljanin da aka yi mayanka ya samu abin da aka yanka masa. Saboda haka in ka duba jikin duwatsun gaba ɗaya za ga jini ne ko ta ina. Allah ya ce to yanka akan waɗannan duwatsun, wal azlam, da kuma kifiyoyi da kuke amfani da su wajen neman sa'a, rijisun min amali shaitan, waɗannan duka ƙazanta ne, yana cikin ayyuka na shaitan. In ka duba an-nihaya a juz'i na 2 shafi na 311, Ibn al-Asir ya ce hiya al-qida allati kanat fil jahiliya alaiha maktubun al-amru wan nahyu if'al wa la taf'al. Wato a zamanin jahiliya Larabawa suna da wasu ƙananan kifiyoyi. Waɗannan kifiyoyi an yi rubutu a jikinsu. Jikin wannan kifiya sai aka rubuta kayi, wani kifiyan kuma aka rubuta karkayi. To sai mutum ya ɗebi waɗannan kifiyoyi ya sa a jaka, idan zai aikata wani abu sai ya sa hannunsa. Kana rajulu minhum yaba'uha fi wi'a'i lahu, fa idza arada safaran aw zawjan aw amran muhimman, idan mutum yana so zai yi wata tafiya, ko yana so zai yi aure, ko yana son zai aikata wani abu, al'amari muhimmi, yana son ya samu sa'a, sai ya sa hannunsa a cikin wannan jaka, sai ya ɗauko kifiya guda. Idan hannunsa ya faɗa kan kifiyan da ta ce kar ka yi, to shikenan ba zai yi ba. Idan hannunsa ya taɓa kifiyan da aka ce ka yi, shikenan sai ya yi. Wannan kifiyoyi kusan kowane balarabe kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da su, saboda ba abin da mutum zai yi ba tare da ya nemi sa'a ba. Ibn al-Asir ya ce fa in kharaja al-amru mabali sha'nihi wa in kharaja an-nahyu kaffa anhu wa lam yaf'alhu. Idan mutum ya sa hannunsa a cikin wannan jaka ya ɗauko kifiyar da ta ce kar ka yi, to ko da aure ne ba zai yi ba, in ma tafiya ce zai yi ba zai yi ba, in ma kasuwanci ne ba zai yi ba. Dukkan wani abu da mutum ya kudurta zai aikata, kafin ya yi shi sai ya sa hannunsa a cikin wannan jaka ya ɗauko kifiya. Kifiyar da ta fito ita ce ta bashi sa'a. Ka duba an-nihaya fi garib al-hadith wal athar a juz'i na 2 shafi na 311. Wannan da istikhara da malamai suke yi matsayin su guda, in ji malaman sunna. Dan akwai wata istikhara wacce malamai suke yi, wannan istikhara ba ta da asali daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin istikhara ta manzon Allah wani baya yi ma wani, ya kamata ku gane da kyau. Kowa yana ma kansa ne wannan al-istikhara din wacce manzon Allah ya karantar. Ka yi nafila raka'a biyu ka roki Allah Maɗaukaki. Da zaran malami ya ce ma zan maka istikhara, to ka tabbata zai maka shirka, zai maka kafirci, zai maka sihiri, abin da Allah Maɗaukaki ya haramta a cikin wannan aya ta 91 na suratul Ma'ida. Zai nema maka sa'a, saboda haka za a yi amfani da ayar Qur'ani, ko a yi amfani da rubutun sha, ko a yi amfani da tsatsuba, ko a yi amfani da mafarki, a ce ai mun gani wannan auren ba zai yi kyau ba, gaba za ku ɓata, don haka kar ma ka yi. Me za ku gani? Kai ba Allah ba. Mutum ba Allah ba kuma ya ce maka ya hangi wannan aure ba zai yi kyau ba. Ba dai zai ce maka shi boka ba ne, dan zai yi wuya boka ya kira kansa boka ko, sai dai ya ce ma kansa shi malami ne. Amma ta aikinsa za ka gane abin da yake yin nan bai dace da sunnar Annabi Muhammad ba. Abu ne wanda ayar Ƙur'ani ta haramta, Allah ya haramta neman sa'a da wata kifiya ko ta wata hanya. Neman sa'a da za ka yi shine kawai ta istikhara wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ita kuma wannan al-istikhara din wani baya yi ma wani, wata ba ta yi ma wata, kowa yake koya ya yi ma kansa a sunnar Manzon Allah. Ka duba Majmu'u Fatawa a mujallar na 35 shafi na 173. Don haka wannan istikhara bata tabbata ba a sunnar Manzon Allah, tsafi ne, bokanci ne, sihiri ne. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi na 1578, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Yace khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. A lokacin da wannan aya ta sauka, manzon Allah ya yi mana huɗuba.
Faqala, sai ya ce mana, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah yu'arridu bil khamri, lalle fa Allah zai haramta shan giya, faman kana indahu shay'un falyabi' wal yantafi bihi, wanda yake da giya a gidansa to maza ya tafi ya sayar da giyan nan yayi amfani da kuɗin, in ji Annabi Muhammad. A wannan rana da Allah ya saukar da ita wannan aya ta suratul Ma'ida, Abu Sa'id al-Khudri ya ce falam yalbas illa yasira, Annabi yana shiga gida can kawai sai ya fito. Dama can ya sa an yi shela, an tara mutane, jama'a sun haɗu a masallaci. Yace musu wanda yake da giya to ya tafi ya sai da giyan yayi amfani da kuɗin. Yana shiga gida kuma sai ya sake fitowa, sai ya ce ina sauran jama'a, ga sako daga Allah. Allah ya saukar da aya ta suratul Ma'ida, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Ku nisanci giya, ku nisanci caca, ku nisanci wannan duwatsu, waɗannan duwatsu da kuke yanka dabbobin tsafi a kansu, ku nisanci waɗannan kifiyoyi da kuke neman sa'a da su, saboda ayyuka ne na shaiɗan. La'allakum tuflihuna, da fatan ku tsira. Inna ma yuridu shaytan.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Kun ga duk da haka Allah Maɗaukaki bai bar su ba, sai da ya musu bayanin dalilin da yasa aka haramta musu shan giya da kuma cacan. Allah ya ce inna ma yuridu shaytan, abin da shaytan yake nufi shine an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir, ya aukar da gaba da kiyayya tsakaninku a dalilin shan giya da caca. Abin nan da Allah ya faɗa kuma haka ne yake aukuwa har yanzu, ba kuma zai bari ba har tashin kiyama. Duk inda aka ce ana shan giya to ba a rasa adawa da ƙiyayya a wannan gurin, ba a rasa dambe da ƙin juna da gaba a wannan guri, haka nan ita ma caca. Wa yasuddakum an zikirillah, kuma shaiɗan yana so ya hana ku zikirin Allah, wa anis salati, ya hana ku yin sallah a dalilin shan giya. Fa hal antum muntahun, to shin kun hanu? Sayyidina Umar yana cikin sahabban da suka zo wannan masallaci a wannan lokaci. Allah yana cewa fa hal antum muntahun, shin kun hanu? Sayyidina Umar ya ce intahaina, intahaina, mun hanu ya Allah, mun hanu ya Allah. Dama abin da yake ta addu'a kenan, gashi ko Allah ya saukar da aya. Shin kun hanu? An fara maganar da masu imani saboda rarrashin ku. Allah ya san suna shan giya amma sai ya kira su masu imani. Amma a ƙarshen gurin sai aka musu tambaya shin kun hanu? Kamar ana nufin in dai kuna da imanin za ku hannu, za ku bar shan giya. Me Allah ya ce a gaba?
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasula, ku yi ma Allah biyayya kuma ku yi wa manzonsa biyayya, wahzaru, kuma ku yi hatara da matakai na shedan. Fa in tawallaitum, in kuwa kuka juya baya, an ce muku giya ba kyau kuka ci gaba da sha daga yau, fa'alamu, to ku sani annama ala rasulina albalagul mubin, shi dai manzonmu wato shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aikinsa kawai shine isar da sako mabayyani. Hukunci yana gare mu, mu ne za mu kama ku. A lokacin da Annabi ya shiga gida, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai gashi ya fito, yana fitowa ya karanta masa sahabbai wannan aya, waɗannan ayoyi na suratul An'am. Sannan Annabi ya ce inna Allah qad harrama al-khamra, jama'a Allah ya haramta shan giya, in ji manzon Allah. Faman adrakathu hadhihi al-ayatu, to duk wanda ayan nan ta isa gare shi, wa indahu minha shay'un, akwai wani abu na giya a tare da shi, fala ya bi, to kare sai da wannan giya, wala ya sharab, kuma kada ya sha. Fastaqbala an-nasu bima kana indahum minha. Daga wannan lokaci sahabbai suka bar masallacin manzon Allah, Kowa ya tafi gida, yana shiga gida ɗauko tukunya yake yana jefawa a lambatu. Fasafa kuha, suka kikkifar da tukwanen giya fi turuqil Madina, a hanyoyin garin Madina. A wata riwaya ta al-Imam Qatada ya ce falabisal muslimuna zamanan yajiduna rihaha, sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo in ka shigo garin Madina, kana kusa da Madina zaka ji warin giya saboda yawan giyan da aka zubar a tituna. Baki ɗaya sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka bar shan giya a wannan lokaci, waɗanda ba su bari ba ba su wuce mutane guda uku ba. Duk sahabbai sun bari. Ko ina ka bi a garin Madina warin giya kake ji saboda yawan giyan da aka zubar a wannan rana wacce Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan aya a cikinta. Daga nan kake gane cewa ita haram ba a cinikinta. Haram ba a cinikinta. Da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai Allah zai haramta shan giya amma bai riga ya haramta ba, don haka kuna iya sai da giyan ku, kuna iya amfana da kuɗin. Da Allah ya saukar da aya ya haramta shan giya, manzon Allah ya ce to duk wanda ayan nan ta iso gare shi fala ya bi, kada ya sai da giyan, wala ya sharab, kuma kada ya sha, ya zubar da wannan giyan. Ashe kun ga haramun ba a cinikinsa. Duk abin da musulunci ya ce haram ne, to wannan abin ba a cinikinsa, haramun ne a cinikinsa. Akwai ma hadisin Abdullah bin Abbas yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3488. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha idza harrama ala qaumin akla shay'in, idan Allah ya haramta wa mutane cin wani abu, harrama alaihim samanahu, Allah yana haramta musu cinikin wannan abin. Wannan hadisi sai ya zama wani tubali wanda malamai suka gina hukunci na kasuwanci a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya haramta cin wani abu to ya haramta cinikinsa. Don haka malamai suka ce dukkan abin da aka ce cinsa haram ne ko shansa haram ne, to cinikinsa ma haram ne. Ittifaƙan babu wani malami a cikin tarihin musulunci wanda ya saba ma wannan fahimta, saboda wannan hadisin na manzon Allah. Ba ma cinikinsa ba, duk abin da musulunci ya haramta ba a gadon shi. Musamman ga hadisin da yake cikin al-Musnad na Imam Ahmad, Abu Sa'id al-Khudri ya ce kana indana khamrul liyatimin. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana ita wannan aya wacce Allah ya haramta shan giya, to mu a gidanmu, in ji Abu Sa'id al-Khudri, ya ce akwai wani giya na wani maraya, giya ne na maraya, wato wannan yaro ubansa ya mutu ya bar masa giya, daga cikin dukiyan da aka bar ma wannan yaron akwai giya. To ai da can ni'ima ce, saboda haka ana gadon ta. Falamma nazalat al-aya, a lokacin da ita wannan aya ta sauko, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya saukar da wannan aya ya haramta shan giya. Sa'alna Rasulullah, sai muka taho muka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kulla muka ce ya Rasulullah, Allah ya saukar da aya ya haramta shan giya, to kuma a gidanmu fa akwai wani tulu guda na wani maraya, ya za mu yi da shi? Manzon Allah ya ce a hariku ha, ku zubar da wannan giya. Wannan giya ta maraya a zubar da ita. Kun ga ashe kenan ba a gadon haram ko? Don haka dukkan wata dukiya da aka samu cewa asalinta haram ne, wannan dukiya ba a gadon ta a karantarwa musulunci. Ba a gadon haramun a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ko rabon gado ake, aka samu caca, karta shine ake caca da shi, ko wani abu da ake caca da shi, wannan ba a ma tambayan magada ya za a yi da shi, konawa ake. Ko aka samu kalangu, mamacin ya bar ganga wanda ake bugawa, wannan ganga ba za a ce to wa zai ɗauka ba, ɗauka za a yi a sa mata wuka. Dukkan abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah haramun ne, sai fa in bai tabbata haramun ba ne. Amma muddin wannan abin ya tabbata haramun ne, ba a gadonsa kuma ba a cinikinsa, ko menene. Akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas tana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1579, tana cikin Al-Musnad na Imam Ahmad. Abdullah bin Abbas ya ce qadima rajulun min dausin ala nabi. Bayan wannan aya ta sauka ta suratul Ma'ida, Allah ya haramta shan giya ga musulmai.
Sai ga wani mutum ya bakunci manzon Allah daga Ta'ifa, mutanen Banu Saqif. Yana zuwa yana ɗauke da tulunsa mai girma a kan shi daga ƙauyensu, yana jin labarin Annabi Muhammad kuma har ma ya musulunta, saboda haka ya ga zai kawo wa Annabi ziyara. To shi a garinsu babu kyautan da za ka yi wa mutum a ce ka yi da girma irin ka ɗauko tulun giya ka kawo masa. Don haka shi wannan mutum ya saɓi wannan tulu a kafaɗarsa tun daga ƙauyensu, ya taso takanas da wannan giya da aka shirya shi na musamman zai kawo wa Annabi Muhammad. Shi bai san cewa manzon Allah bai shan giya ba, ka san rashin sani. Shi yana ganin tunda a wurinsu giya abu ne mai kyau, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurinsu giya abu ne mai kyau. Ya ɗauka manzon Allah yana shan giya, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Yana zuwa bayan sun gaisa da manzon Allah, ba daka baka san cewa Allah ya haramta shan giya ba kenan ko? Sai ce lallai ban sani ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Allah ya saukar da aya tuni, giya dai yanzu haramun ce, babu kyau musulmi ya shata. Fa aqbala dawsi ala rajulin kana ma'ahu, to dama ya taho tare da wani mutum, akwai abokinsa. Sai ya juya ya ce masa, to tun da dai an haramta shan giya, je ka cikin kasuwar Madina ka sayar mana da wannan giya ko ma samu kuɗin guzuri. A gaban Annabi ya faɗi wannan magana, shi bai san kuma an haramta sayar da itan ba. Kafin wancan mutum ya tafi faƙala, sai Annabi ya ce masa, hal alimta anna alladhi harrama shurbaha harrama bai'aha? Baka san cewa wanda ya haramta shanta din kuma ya haramta cinikinta ba, wa akala samaniha da kuma cin kuɗinta? Ai duka Allah ya haramta, kamar yadda ya haramta a sha, haka nan kuma ya haramta a sayar da ita ko ma a ci kuɗinta. To ya za a yi kenan ya Rasulullah? Fa amara bil mazaji, sai manzon Allah ya ce a karɓi tulun. Fa uhurika hatta lam yabqa fiha qatra, manzon Allah ya ce a ɗaga wannan tulu a juya bakin ta ƙasa, aka juye duka giyan da yake cikin wannan tulu, ko kuma wata riwaya yadda ta zo aka ce jaka, sai da ya zamanto babu ko ɗigo ɗaya da ya saura na giya a ciki. Bayan an kakkaɗe an tabbata giyan ta ƙare, sai aka bashi tulunsa, to yayi amfani da wannan, babu laifi. Amma dai giya dai haramun ce. Don haka ‘yan uwa, giya Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shanta. Ita wannan aya tana bayani ne wani mataki daga cikin matakai waɗanda musulunci ya bi na haramta shan giya. Mataki na kusan ƙarshe shine aka nuna wa sahabbai illar giya da kuma amfaninta, aka bar su su zaɓa. Fihima ismun kabirun wa manafi'u linnas. A cikin giya akwai zunubi mai girma, kuma akwai amfani da mutane suke samu. Allah ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, kuma zunubin da ke cikin giya ya fi amfani da ake samu yawa. Don haka an bar wa musulmai zaɓi, su zaɓi abin da ya fi dacewa gare su. Sannan mu lura, ita giya ba ta taƙaita a kan wani nau'i ba, domin hadisin Annu'man bin Bashir yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3123. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana anhaakum an kulli muskirin, ni ina hana ku ne shan duka wani abu mai saka maye. Ashe ba wai sai in shan giyan aka yi ba, ko ta wace hanya aka yi amfani da wani abu har aka samu maye, fitar hankali, to an sha giya, in ji Annabi Muhammad. Na hana ku dukkan wani abu mai cire hankalin mutum, mai saka mishi maye. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 2003, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Dukkan wani abu mai bugarwa giya ne, kuma kowace giya haramun ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai hadisi wanda yake Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khamru ma khamara al-aqla, giya ita ce abin da ya rikitar da hankalin ɗan adam. La'akari da waɗannan hadisai, malamai suka ce don haka da wanda ya sha ƙwaya ya samu maye, da wanda ya sha cocaine, da wanda ya sha heroin, da wanda ya sha wiwi, baki ɗayansu hukuncinsu guda ne da wanda ya sha giya a karantarwar manzon Allah.
Ka duba Mawsu'atu Fiqh al-Islami a mujallar na 3 shafi na 556. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taƙaita haninsa akan giya kurun ba, sai da ya ba mu kyakkyawar fahimta, saboda mu gane ba wai giyan ne ake la'akari da ita ba, tasirin da giyan take yi ne ake la'akari da shi. Yace ana anhaakum an kulli muskirin, ni na hana ku dukkan wani abu mai bugarwa, dukkan wani abu mai bugarwa. Shin tabar wiwi tana bugarwa ko ba ta bugarwa? Koken yana bugarwa ko baya bugarwa? Dukkan wani abu da ɗan adam zai ci, ko da wannan abun halal ne, in dai zai samu wato ɗimuwa ko ya shiga maye, to wannan mutumi ya aikata haram a bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga wacce riwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin, dukkan abin da ya saka maye, khamrun, shi ma giya ne. Kaga ashe kenan giya ba abu guda ba ne, ana la'akari ne da tasirin abin da ka sha. Idan abin da ka sha ya maka tasiri har ya cire maka hankali, to wannan abu ka sha giya a wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin da yake Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2444, hadisin Albara'u bin Azib, yake cewa mata nasu min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Allah maɗaukaki saukar da waɗannan ayoyi, an haramta shan giya saboda illolin da ke ciki, sai sahabbai suna ta muhawara, ka ce a'a, to wasu mutane sun mutu daga cikin sahabban Annabi kafin a haramta shan giya, sun sha giya suka mutu a musuluncin nan, to yaya matsayinsu kenan a wajen Allah? Falamma nazala tahrimuha qala unasu min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam kaifa bi ashabina alladhina matu wa hum yashrabunaha. Sahabbai suke cewa to yanzu an haramta shan giya, an bayyana illolinta, ina hukuncin ƴan uwanmu sahabbai da suka mutu suna sha kafin Allah ya haramta? Shine Allah ya saukar da aya ta gaba yake cewa
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Sai Allah ya saukar da wannan aya, laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihat. Babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka masu kyau, babu wani laifi a kansu game da abin da suka ci ko suka sha kafin mutuwarsu, tunda da can sun yi ayyuka na tsoron Allah kuma sun yi imani da Allah da manzonsa, sun yi ayyukan da ake so masu kyau. Don haka babu wani laifi a kansu. Waɗancan sahabbai da suka mutu suna shan giya kafin Allah ya haramta, a lokacin Allah bai haramta ba, don haka sun mutu ne suna shan halal. Yanzu da Allah ya haramta, wanda ya mutu yana sha, to shine ya mutu yana shan haram. Don haka babu laifi a kansu don sun mutu suna shan wani abu wanda daga baya ne Allah ya haramta. Yake cewa sun mataqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Waɗanda suka kiyaye Allah, suka yi imani da Allah, sannan suka ci gaba da kiyaye dokokin Allah, suka tafi yaƙi, suka kyautata wajen addinin su har dai suka mutu a wannan aƙida, wannan ba su da laifi a wajen Allah. Allah yana son masu kyautatawa. Ai sun kyautata domin a lokacin Allah bai haramta ba. Da ya haramta ba su bari ba sai a ce sun yi laifi, amma tun da bai haramta ba suna shan giya suka mutu, ba su yi laifi ba. Don haka in ka duba Sahihul Bukhari ya kawo hadisai a wajaje kamar guda uku, yana tabbatar da cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada sahabban Annabi ɗin nan a yaƙin Uhudu, sahabban manzon Allah waɗanda suka yi mutuwar shahada a yaƙin Uhudu, waɗannan sahabbai kusan dukkan su sun mutu da giya a cikinsu, amma kuma suna cikin shuhada waɗanda Allah Maɗaukaki ya ba su daraja, kuma su ne waɗanda ake ɗauka abin misali a tarihin musulunci, waɗanda suka rasa rayukansu a hanyar Allah. Amma duk da haka sun mutu da giya a cikinsu, ba su da laifi, saboda a lokacin Allah bai haramta ba. Daga baya da Allah ya haramta nan ne ake ganin akwai laifi in baka bar sha ba. Sannan ya kamata mu sani ba wai haramta giya ɗin kaɗai ne Allah ya yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa giya tana da Tsananin hukunci, wato Allah ya tsananta hukunci akan al'amarin giya, don haka yasa dole ne musulmi ya nisanci giya da kuma caca. Hadisai suna da ɗimbin yawa. Misali daga cikinsu akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 5575, Sahihu Muslim hadisi na 2003, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabha fil akhirati illa an yatuba. Duk wanda ya sha giya a duniya, ya san cewa Allah ya haramta, ya ƙi bari ya sha giyan nan har ya mutu bai tuba ba, annabi ya ce to wannan mutumin ba zai sha giya a lahira ba. Kun ga wannan yana nuna cewa Allah ya tsananta hukunci akan al'amarin giya. Har in mutum bai bar shan giya ta duniya ba, to ba zai sha ta kiyama ba. Hadisi na biyu, riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 3002, hadisin Jabir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah ahida liman yashrabu muskira an yasqiyahu min tinatil khabal. Allah ya yi alkawari, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana Sahihu Muslim. Allah ya yi alkawari duk wanda ya sha wani abu mai cire hankali, Allah ya yi alkawari sai ya shayar da shi wani abu da ake kira tsinatul khabal. Sahabbai ma ba su san wannan abin ba, don haka yasa suka ce: ya Rasulullah, wa ma tsinatul khabal? Menene wannan abin da Allah zai shayar da mutumin da bai bakken giya ba har ya mutu? Sai annabi ya ce: araqu ahlin nar, zufan yan wuta shine Allah ya tara a wani waje. Idan mashayin giya yana buƙatar ruwa, sai a ɗebo mar zufan yan wuta a bashi, in ji manzon Allah. A wata riwaya kuma annabi ya ce: usaratu ahlin nar, ɗiwa na yan wuta, ruwa da yake fitowa daga jikin gyambo, raunuka da suka samu a cikin wutar jahannama, Allah shi kare mu. Waɗannan raunuka suna fitar da ɗiwa, suna fitar da ruwa. Wannan ruwan Allah yake tara shi waje guda. Idan mashayin giya yana buƙatar ruwa, kishi ya masa tsanani a cikin jahannama, sai Allah ya ɗebo wannan ɗiwa ya ce gashi ka sha. Kun ga wannan yana nuna muku cewa giya tana da tsananin hukunci a karantarwar musulunci. Wani ke tambaya, kenan akwai giya a aljanna? Tunda in mutum ya mutu bai bar shan giya ta duniya ba, ba zai sha ta aljanna ba. Babu shakka Allah da kansa ya tabbatar a cikin Qur'ani a suratu Muhammad, masalul jannati.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah maɗaukaki da kansa a cikin Qur'ani ya tabbatar mana cewa babu shakka akwai giya a gidan aljanna. Allah ka samu sha wancan. Wani yayi shiru. Wanda aka ce ma yana aljanna, addu'a za ka yi wancan Allah ya baka damar shansa, domin ko da ba ni'ima ba ce da Allah bai sanya shi a cikin aljanna ba. Masalul jannati allati wa idal muttaqun, misalin aljanna da aka yi wa masu kiyaye dokoki alkawari za su samu, Allah ka samu ne. Allah ya ce fiha anharun min ma'in, akwai rafuka iri-iri a cikinta. Akwai rafi na ruwa gair asinin, wannan ruwa wanda baya lalacewa, gairu muntinin, komai daɗewarsa a tsaye ba zai gurɓace ba. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ga wani rafi, wasu rafuka, in ji Allah maɗaukaki, na madara ne wanda ɗanɗanansa bai canza ba. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, ga wasu ƙoramu, wasu rafuka na giya mai daɗin sha ga mashaya. Wa anharun min asalin musaffa, ga kuma wasu ƙoramu, wasu rafuka na zuma mai tsafta wanda ba kudan zuma ne ta yi wannan saƙan ba. Wa lahum fiha min kulli samarati, Allah yake sannan yan aljanna suna samun duka wani ɗan ice na ni'ima a cikin gidan aljanna. Kowane irin ɗan ice akwai shi a cikin aljanna in dai wannan ɗan icen na ni'ima ne.
Ka daina addu'a Allah ya sa ka samu mangoro a aljannarka. Akwai tuni Allah ya maka tanadi. Akwai mangoro, akwai ayaba, akwai dukkan wani ɗan ice min kulli samarati. Wa magfiratun min rabbikum, ga kuma wata gafara ta Ubangijinku wacce ita ce tafi ma zaman aljannan daɗi. In Allah ya gafarta maka to ka samu ni'ima mafi girma. Kaman huwa khalidun, shine Allah ya ce to wanda ya samu irin wannan aljanna ga rafuka na ruwa da na madara da na giya da na zuma, ga kuma gafara Allah, ga duka ‘ya'yan itatuwa, shin yana kama da wanda huwa khalidun fin nari zai dawwama a cikin wutan jahannama? Wasu kuma an hamiman ake shayar da su tafasasshen ruwa, faqatta am'a'ahum, idan sun sha wannan ruwa yana yanyanke hanjinsu, shin matsayi makomarsu ta zama daidai? Kun ga wannan aya ta tabbatar mana cewa akwai giya a cikin aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya mutu yana shan wani abu mai cire hankali, Annabi bai ce giya kawai ba, muskirin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabha fil akhirah illa an yatuba. A duk wanda ya sha wani abu mai sanya maye, wannan mutumin Allah madaukakin sarki ba zai bashi giya na aljanna ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a hadisi ya tabbata kamar yadda ayar Qur'ani ta tabbatar, lallai akwai rafuka na giya a cikin aljanna. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 2078, hadisin Muawiya bin Haida. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fil jannati baharul labani wa baharul ma'i wa baharul asali wa baharul khamri. A cikin aljanna akwai kogi na madara, akwai na ruwa, akwai na zuma, akwai na giya. Annabi ya ce thumma tashaqqaqul anharu minha ba'du. Daga nan sai waɗannan rafuka suka wato rarrabu, suka ratsa kowane gida na aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. Sannan daga cikin hadisan da yake gwada muku cewa giya ba ta da saukin hukunci, akwai hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6188. Manzon Allah ya ce man sharibal khamra lam yutaqabbal lahu salatu 40 laila. Duk wanda ya sha giya, Allah ba zai karɓi ibadarsa, ba zai karɓi sallarsa tsawon kwana 40 ba. Wanda ya sha giya, Allah ba zai karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. Wannan sallah ba a ce kuma ya bari yinta ba, dole ya yi. Sannan kuma in yayi Allah ba zai karɓa ba, sannan kuma ba zai rama ba. Uquba ce Allah ya masa. Fa in taba taba Allahu alaihi, Annabi ce to amma fa in ya tuba Allah zai yafe masa. Wa in shariba hasaniya, idan ya sake sha karo na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam tuqbal lahu salatu 40 laila, ba za a karɓa masa sallah na kwana 40 ba daga wannan rana. Sai manzon Allah ya ce fa in taba taba Allahu alaihi, amma fa in ya tuba shi ma Allah zai yafe masa. Manzon Allah ya ce fa in shariba hasalisa, in ya sake shan giya karo na uku, lam tuqbal lahu salatu 40 laila, ba za a karɓa masa sallah ta kwana 40 ba. Sai manzon Allah ya ce fa in taba taba Allahu alaihi, duk da haka in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Sai Annabi ya ce to a ƙarshe fa in shariba harrabi'a, idan ya sha karo na huɗu, lam tuqbal lahu salatu 40 laila, ba za a karɓa masa sallah na kwana 40 ba. Sai manzon Allah ya ce fa in taba, idan ya tuba daga bayan nan, lam yatubi Allahu alaihi, Allah ba zai karɓi tubansa ba, saboda ya koma wasa da Allah maɗaukaki. Kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah. Sai Annabi ya ce wa kana haqqan ala Allah an yasqiyahu min tinatil khabal, kuma daga wannan lokaci ya zama hakki, ya zama wajibi, ya zama tilas ga Allah sai ya shayar da shi wannan azaba iwa ta ‘yan wuta ɗin. Ƙila aka ce wa manzon Allah wa ma tsinatul khabal, qala sai ce sadidu ahlin nar, wannan mutumin hakki ne ga Allah sai ya shayar da shi ɗiwan ‘yan wuta a cikin wutar jahannama. Allah shi kare mu. Tambaya ta farko kenan da sahabbai suka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan aya ta suratul Baqara. Yas'alunaka anil khamri wal maisiri, suna maka tambaya game da hukuncin shan giya da kuma caca. Qul fihima ismun kabir, ka ce musu giya da caca a cikin su akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnasi, kuma akwai amfani da mutane suke samu. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin da ke cikin giya da caca ya fi amfani da ake samu yawa. Tambaya ta biyu da sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shine Allah ya faɗa a ƙarshen wannan aya ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna. Kuma sahabbai suna maka tambaya me za su bayar sadaka. Qala, sai Allah ya ce qulil afwa, kace abin da za ku bayar sadaka shine abin da zai rage dukiyanku, ba abin da zai ƙarata dukiyanku ba. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka nan Allah yake muku bayanin ayoyi, la'allakum tatafakkaruna, da fatan ku yi tunani. Wato abin da ake nufi, sahabbai sun yi tambaya me za su bayar sadaka game da dukiyansu, sai Allah maɗaukaki ya ce al'afwa. Al'afwa shine abin da zai sa dukiyanka ta ragu bayan ka bayar. Ba a ce ga kimar abin da za ka ɗauka daga dukiyanka ka bayar sadaka ba, amma Allah ya maka iyaka, kada ka ɗauki dukiyanka bayar gaba ɗaya. Bi ma'ana la tujhid malaka thumma taquda tas'alun nasa. Kada ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka ba wa mutane, sannan ka koma kuma kana roƙonsu saboda baka da shi. Mun riga mun gabatar da bayani makamancin wannan a baya. Allah Maɗaukaki ya hana wato mutum ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya ba da ita sadaka, sannan ya zauna a cikin kunci. Bayani ya gabata kan wannan matsala. Allah ya sake maimaita wannan bayani saboda muhimmancinsa. A wannan karo Allah ya ce abin da za ka bayar na sadaka yana gare ka, sai dai ka'idar ita ce kada ka bayar kai kuma ka zauna baka da komi, shine al'afwa, ya zama to an samu abin da ya saura daga dukiyarka. To a nan akwai mushkila guda da aka samu. Mushkilar ita ce akwai hadisi da yake sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 678, hadisin Abdul Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yarda. Sayyidina Umar ya ce amarana Rasulullahi yawman an natasaddaqa. Wata rana manzon Allah ya umarce mu mu bayar da sadaka. Ya tara sahabbai ya umarce su da cewa su bayar da sadaka. Fa wafaqa zalika malan indi, sai aka yi dace a wannan lokaci da annabi ya yi umarni mu ba da sadaka, ina da wata dukiya. Fa qultu, sai nake cewa al yawma asbiqu Aba Bakrin in sabaqtuhu yawma. Yau zan tsere ma Abubakar, in dai zan iya tsere ma Abubakar in riga shi aikata wani abu, to yau zan tsere ma Abubakar. Domin duk abin da aka ce a yi sai a samu Abubakar ya tsere mun, yana gaba da ni, in ji Sayyidina Umar. To yau ɗin nan tun da dai an ce a ba da sadaka, kuma gashi Allah ya taimaka ina da dukiya, bari zan ba da dukiya mai yawa yanda sai na fi Abubakar. In ji Sayyidina Umar, faji'tu bi nisfi mali, sai na ɗauko rabin dukiya na daga gida na kawo, ina zuwa na aje gaban manzon Allah. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ma abqaita li ahlika, me ka rage wa iyalinka, me ka baro a gida? Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiwatan tunanin mutane. Idan yayi umarni a ba da sadaka sai ka ɗauko dukiya ka kawo, ba mamaki fahimtar ka da cewa a ba da sadaka a ɗebo dukiyan gaba ɗaya ne. Shi yasa sai Annabi ya tambaye ka me ka baro a gida, na ga abin da ka kawo, to me kuma ka baro a gida? Kamar da Allah ke cewa wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa, sun tambaye ka me za su bayar sadaka, sai Allah ya ce ku ba da abin da zai zama akwai saura a dukiyanku, ba wai ya zama kun ɗauki dukiyar gaba ɗaya kun bayar ba, in ji Allah. Sayyidina Umar yana kawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ma abuqaita li ahlika, me ka rage wa iyalinka? Qala, sai Sayyidina Umar ya ce abuqaitu lahum mislahu, na rage musu kwatankwacin abin da na kawo maka ya Rasulullah. Wato dukiyar tawa raba ta biyu na yi, na ɗauki rabi na kawo, akwai rabi can na bar ma iyalina. Sai Umar ya samu guri ya zauna yana sauraron ya ga abin da Sayyidina Abubakar zai kawo. Qala, ya ce wa ata Abubakarin bi kulli ma indahu, sai ga Sayyidina Abubakar ya naɗo dukkan dukiyarsa baki ɗaya ya kawo ta, ya ajiye ta gaban manzon Allah. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce ma abqaita li ahlika, kai kuma Abubakar mai ka rage wa iyalinka? Qala, sai Sayyidina Abubakar ya ce masa abqaitu lahumullahu wa rasulahu, na bar musu Allah da manzonsa kawai, amma dai iya dukiyar kenan ga ta na kawo duka. Umar dama can yana so ya ga ya wuce Abubakar. To, shi rabi ya kawo, Sayyidina Abubakar ko ya kawo dukiyar baki ɗaya. Shine Sayyidina Umar yake cewa la usabiquka ila shay'in abadan, daga yau na gane dai Allah ya riga ya ɗaukaka ka a kaina, ba zan sake yin gasa da kai ba har abada. Wato abin nufi Ba zai sake yin gasa da sayyidina Abubakar ba, domin Allah Maɗaukaki ya ce mu riƙa gasa, ayoyin Qur'ani da yawa. In kaga wannan ya gina masallaci, kai ma gina. In kaga wancan ya gina makaranta, kai ma ka gina. Dukkan wani mai dukiya da kaga yana hidima da dukiyarsa ta wajen addini, kai hassada da shi, wannan hassada tana da kyau. Allah ya ce mu riƙa tsere-tsere ta wajen neman aljanna da kuma rahamar Allah. Saboda haka irin wannan hassada ce Umar yake masa Sayyidina Abubakar, yana musabaka da shi, yana gasa da Abubakar ta wajen samun rahamar Allah. Amma daga wannan rana sai ya fahimci cewa Allah ya riga ya ɗaga Sayyidina Abubakar sama da darajarsa, ba zai kama shi ba har abada. Shi yasa ya ce to na fahimta Allah da ya riga ya baka daraja, don haka ba zan sake gasa da kai ba har abada. To shin ya za mu yi da wannan hadisi? Gashi Allah ya hana musulmi ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya ba da sadaka, kuma ga Sayyidina Abubakar ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo manzon Allah. Da a ce abin da Sayyidina Abubakar ya yi laifi ne, da manzon Allah nan take ya hana shi, da zai ce a'a an hana. To ya za a yi a ɗauki wannan fahimta? Domin kuwa ayar Qur'ani ta tabbatar, mun karanta a baya a suratul Isra, wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Allah ya ce a suratul Isra, wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kada ka zama mai mako, mutumin da yake da rowan gaske kamar wanda aka kama hannuwansa aka ɗaure a wuyan shi, baya mika hannu sam, baya kyauta. Allah ya ce kar ka zama irin wannan. Wala tabsutuha kullal basti, kuma kar ka shimfiɗa hannun naka dukkan shimfiɗawa, wato kar ka ɗauki dukiyarka baki ɗaya ka bayar. In kai haka fataq'uda maluman mahsura, zaka zauna abin zargi mai nadama, domin kuwa gaba zaka ga abin ya ba kuɗi, ka riga ka kyautar da dukiyarka baki ɗaya. Kun ga wannan aya ce Allah ya hana mutum ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar sadaka ko kyauta. Har ma kuma daga cikin siffofin mutanen da Allah ya yaba musu a suratul Furqan yana cewa wallazina idza anfaqu
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Wallazina idza anfaqu, mutanen kirki su ne waɗanda in sun tashi ba da sadaka ko kyauta ko wata hidima ta dukiya, lam yusrifu, ba sa wuce iyaka, inji Allah, ba sa wuce iyaka, walam yakturu, kuma ba su kuntatawa. In za su yi kyauta suna ba da shi da yawa, amma ko bayan da su kansu za su cutu ba. Wa kana baina zalika qawama, Allah yake suna yin tsakatsaki, suna daidaita al'amarinsu, ba za su ɗauki dukiyarsu gaba ɗaya su bayar kyauta su su zauna a cikin talauci ba, kuma ba za su ki ba da dukiyar nasu ta wajen taimakon al'umma ba. Kun ga Allah yana ta yabon mutanen kirki, siffar su kenan. To sayyidina Abubakar kuma ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya bayar da ita, kuma annabi ya karɓa bai hana shi ba, kuma hadisin ya inganta, yana cikin sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 1678, hadisin Sayyidina Umar. Yaya za ka yi kenan ka haɗa waɗannan matsaloli guda biyu? Shine malamai suke cewa, malamai sun kasu biyu ta wajen fahimtar su akan wannan matsala. Kashi guda suna cewa idan kana ganin imaninka ya kai irin na Abubakar, kana iya ɗaukan dukiyanka kai ma ka bayar gaba ɗayan, ba kai laifi ba. Domin abin da Allah ya faɗa, Allah ya faɗi hikimar hanawa. Da a ce ba a faɗi hikimar hanawa ba, da an ce haramun ne. Kama tun da Allah ya faɗi hikimar hanawan, sai a yi la'akari da wannan hikima. Allah ya ce fataqa'uda maluman mahsura, kada ka bayar da dukiyan gaba ɗaya, in ka bayar za ka zauna kana zargin kanka, za ka zauna kana nadama. Sayyidina Abubakar yana da ƙarfin imani, ba zai yi zargin kansa ba, ba zai yi nadama ba. To shin kai ma kana da wannan? In kana da shi babu laifi, in ji wasu malamai. Amma fahimta mafi inganci ita ce wannan matsala khususiyya ce ga Sayyidina Abubakar shi kadai. Allah ya keɓe Sayyidina Abubakar da izinin shi kaɗai yake da ikon ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya ba da ita domin Allah. Saboda ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah da yawa sun hana mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita gaba ɗaya shi ya zauna a talauci. Ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara a mujallal na 3 shafin 184. A khususiyya ce saboda ko Allah ya tsawatar, tunda Allah ya hana mutum yayi haka, amma Abubakar yayi, annabi bai hana shi ba. Kun ga ya nuna kenan banda Abubakar a cikin waɗanda aka hana ko?
Amma da a ce yana ciki da manzon Allah ya gaya masa, tunda ko baya ciki to ya tabbata kenan khususiyya gare shi. Akwai hadisai da yawa waɗanda suke tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan mutum ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar da ita sadaka, domin abinda Allah ya faɗa a cikin wannan aya, wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa. Wannan magana ce ta Allah da kansa a cikin Qur'ani. Sahabbai sun tambaye ka me za su bayar sadaka, sai Allah ya ce ka gaya musu abin da zai sa dukiyarku ta saura, shine za ku bayar sadaka. Ba a gaya maka kimar abin da za ka bayar ba, amma ana gaya maka kimar abin da za ka rage. Idan kana da miliyan 100 ne, ba a ce dai ga miliyan kaza za ka bayar ba, amma abin da ake so kada ya zama baka tashi da kokobo ba. Shine abin da Allah ya ce qulil afwa, ka gaya musu abin da zai sa dukiyarku ta saura, ba wai abin da dukiyarku za ta kare ba. A Sahihul Bukhari hadisi na 5355, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqati ma kana an zahar ginan. Sadakan da tafi alkhairi ita ce wacce aka yi ta a doron wadata. Wato doron wadata, kamar yadda ya fassara ta a wata riwaya ya ce afdalu sadaqati ma taraka gina. Sadakan da tafi lada ita ce wadda ta bar wadata. Sadakan da ka yi ta amma duk da haka kuma bata sa ka talauce ba. Ka yi sadakan, ka yi kyautan, baka kuma talauce a dalilinsa ba. Annabi ya ce to wannan sadakan naka ta fi lada. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana ma Sahihu Muslim. Shine al-Imam al-Bukhari musamman yake cewa la sadaqata illa an zahari ginan, ba a karɓan sadakan ka sai fa in ya zama ka ba da ita ne a waje da dukiyanka. Kada ya zamanto ka ba da dukiyan har sadakan ka zabtare dukiyanka gaba ɗaya ka talauce. Wa man tasaddaqa wa huwa muhtajun, sai ya ce mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya bayar sadaka alhali yana da buƙata, aw ahluhu muhtajun, ko iyalinsa suna da buƙata, aw alaihi dainu, ko yana da bashi a kansa, faddainu ahaqqu an yuqda min as-sadaqa, bashin nan yafi cancanta ya biya akan ya ba da sadaka. Wal isqu wal hiba, haka nan yan tabawa, wato biyan bashi ya ɗara sadaka lada, ya ɗara ka yan tabawa, ya ɗara ka bayar da kyauta. Wa huwa raddun alaihi, sai al-Imam al-Bukhari yake cewa kuma sadakan ta kama ba za a karɓa ba tunda akwai hakkoki a kanka baka biya su ba. Laysa lahu, wato an yuqalliba amwalan nasi, ba daidai ba ne ga mutum ya koma yana juya dukiyar mutane. Abin nufi shine a lokacin da kake da wadata akwai hakkoki a kanka, akwai hakkin iyalinka, akwai hakkin ƴaƴanka, akwai hakkin iyayenka, akwai hakkin makwabtanka. Sai ka kauda waɗannan hakkoki, sai ka ɗauki dukiyar gaba ɗaya ka ba da sadaka. Kaga kamar ka tauye hakkokin wasu ne, ka tauye hakkin matarka, ka tauye hakkin ɗanka, ka tauye hakkin makwabcinka, ka tauye hakkin mai yiwuwa mahaifanka in kana kulawa da su. Ka ɗauki dukiyan ka ba ma na nesa. Al-Imam al-Bukhari ya ce wannan kuskure ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ɗauki dukiyan gaba ɗaya ka bayar da ita sadaka, taqulu al-mar'atu, matanka za ta ce imma an tut'imani wa imma an tutalliqani, in ji manzon Allah. Ka ɗauki dukiyanka gaba ɗaya ka bayar sadaka ko kyauta, matanka sai ta ce to ko dai ka ciyar da ni ko ka sake ni. Ya za ta zauna haka ne ba abinci? Wa yaqulu al-abdu, bawan kama zai ce at'imni wa sta'milni, in kana so in ma aiki ba ni abin da zan ci. To ka ɗau dukiyanka bayar sadaka, babu wanda zaka ciyar da bayinka. Wa yaqulu al-ibnu, ɗanka kuma zai ce at'imni ila man tad'uni, ka ciyar da ni baba. Yanzu ka ɗauki dukiyanka ka bayar sadaka gaba ɗaya, in ka mutu wa zai riƙe ni? Haka ɗanka zai faɗa, in ji Annabi Muhammad. Ashe waɗannan duka hakkokinsu yana kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wabda bima ta'ul, in ma sadakan zaka yi ka fara da waɗanda kake kulawa da su. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Kada ka zama inuwar giginya, abin da Bahaushe ke cewa inuwar giginya na nesa kan shata ko na kusa da kai bai mori dukiyanka ba sai na nesa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake in ma sadakar zaka ba da to ka fara da na jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da yawa kamar riwaya ta al-Imam Muslim yake cewa kafa bil mar'i isman an yahbisa amman yamliku qutahu. Idan aka tashi a lahira laifinka ya ishe ka ka je wuta, laifinka kawai shine ka ki ciyar da wanda ya wajaba akan ka ciyar da shi. A tashi a kiyama komai an samu kayi daidai, sallar ka daidai, azumin ka daidai, komai ya inganta, sai dai ka tashi da laifi guda, baka ciyar da matarka ba, baka ciyar da ɗanka ba, baka ciyar da dabban da ka aje a gida ba. Manzon Allah ya ce wallahi wannan laifin kaɗai ya isa ka tafi wuta.
Sannan ga riwaya ta Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1484, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i isman an yudayyi man yaqul. Laifi ya ishi mutum ya tafi wuta a ce ya tashi a lahira da laifin ya tauye hakkin waɗanda yake ciyar da su. Don haka tilas ya zama to ka fara da kulawa da iyayenka, matanka, ‘ya'yanka, makwabtanka, danginka, kana ba mu kowane. Wannan shi ne yadda tsarin musulunci ya taho da shi, baka tauye hakkin wani saboda zaka kula da wani hakki daban ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-aidu salafatun, hannaye guda uku ne. Fa yadullahi al-ulya, hannun Allah shine yake sama, shi ke raba dukiya ga kowa. Wa yadul mu'ti allati taliha, sai kuma hannun mai bayarwa. In ka tashi zaka bayar, hannunka yana sama, wanda za a bawa fa. Wa yadu sa'ili as-sufla, hannun mai karɓa tana ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake to fa'atil fadla, in ma kyautan zaka yi, Allah ya baka, kai zaka bayar, to abin da zaka bayar ka tabbata ka bayar da ragowan dukiya, abin da zai sa dukiyar tana ta saura, ba abin da zai karasa dukiyar ka gaba ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwaya ta Muslim yake cewa idza a'ata Allahu ahadakum, idan Allah ya ba mu ɗayan ku dukiya, in Allah ya ba mu ɗayan ku wadata, ya samu dukiya ko ya samu wani alkhairi, falyabda bi nafsihi, ya fara da kansa, a ga alamar alkhairin nan a jikinsa. Annabi ya ce wa ahli baiti, sannan kuma gidansa. Idan ka samu wani alkhairi a duniya, in ji manzon Allah, to ka fara da kanka ka mori wannan alkhairi, sannan iyalinka, babanka, mamanka, matarka, ɗanka, ƙaninka, wanka, maƙwabtanka, a ga alaman alkhairin nan a jikinsu kafin nan ka fita waje, in ji manzon Allah. Idan mutum bai bi waɗannan matakai ba, to ya saba ma ka'idoji waɗanda manzon Allah ya shar'anta. Ina ga za mu dakata haka mu amsa tambayoyi. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa, ya gafarta mana kuskure da muka yi.
Allah. A sai mai wannan tambaya yake cewa, tambaya ta ta farko, malam, mahaifina ake bi bashi, don Allah malam ina neman ka taimaka mini da addu'a, Allah ya bashi ikon biyan wannan bashi, kuma Allah ya albarkaci dukiyarsa ga baki ɗaya. Ni ma malam ina neman aure, a taimaka min da addu'a, Allah ya bani saliha mai kishin addini musulunci.
Allah shi amsa addu'o'inmu.
Sai mai wannan yake cewa, da fatan Allah ya saka ma malam da alkhairi tare da Allah mansa da sauran ƴan uwa musulmi. Kani da ƙanina, ina da ƙane Abdullahi, baya da lafiya kusan shekara 3 kenan. Malam ina son ka taimaka mishi da addu'a.
Allah shi ba shi lafiya.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam muna son ka taimaka mana da sunan alarammanka da kuma GSS number nashi.
GSM.
GSM.
To bismillah za ta malam. In faɗa kenan? To. Sunan shi Muhammad Kabir. Muhammad Kabir, sunan mahaifinsa Al-Husaini. Yana zama a Kaduna. Lambar wayarsa 08035049394. Haka ne?
Sai mai wannan yake cewa, malam ya hukuncin matar da take ba yaro abinci ko abin sha sai yaron ya shaƙe, Allah ya yi ajalin rasuwarsa, menene hukuncin wannan matar?
Mun amsa wannan tambaya.
Sai wannan yake cewa, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam ni ne nake zaune a Lagos yayin da nake karatu a can, har Allah ya kaddara na samu aikin banki a can, sai na fara soyayya da wata kabila wadda ba tawa ba kuma kafira ce, sai Allah ya nufa na aure ta. Bayan na aure ta sai mun haihu ‘ya'ya uku, amma kuma duk da haka wani lokaci takan yi sallah, wani lokaci ba ta yi. Malam ya hukuncin wannan aure namu yake a musulunci?
To ban san yadda suka yi auren ba, bari in san hukuncinsa. Ya dai ce ya aure ta, ban san yadda aka yi auren ba. Karanta tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa, I just wake up from sleeping and see the front of my trouser wetted without dreaming. Malam, am I going to take a bath or not before worshiping my Lord?
No. Sake tambaya na muje.
I just wake up from sleeping and see the front of my trouser wetted without dreaming. Malam, am I going to take a bath or not before worshiping my Lord?
To ina jin dole zan dawo Hausa. Wato yana tambaya ne akan mutumin da ya kwanta ya yi mafarki, ya tashi daga bacci sai ya gama ni.
Domin jama'a da yawa irin wannan tambayoyi suna aiko mana irin waɗannan tambayoyin. Mutum ya tashi ya gama ni shi kuma bai tuna mafarki ba, shi ne ke tambaya ko dole sai ya yi wanka? Kwarai kuwa, duk sa'ilin da ka gama ni a jikinka wajibi ne ka yi wanka ko da baka tuna mafarki ba. Wajibi ne ka yi wankan janaba sannan ka yi sallah daga baccinka na ƙarshe, ka rama sallah daga baccinka na ƙarshe. Yana cikin Almugni a mujallar na farko shafin 275.
A sai mai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta nan ita ce malam, wani mutum ya zo wurina ya ce da ni in taimaka in rubuta masa takarda zai saki matarsa. Shin na rubuta mashi, ina da laifi?
Babu laifi.
Sai mai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ga tambaya ta kamar haka. Ni ne nake tare da yayana sama da shekara 8 a kasuwa. To ni ina son idan na ji an ce a taimaka ma addini, na ga na sa wani abu a cikin wannan taimako, saboda na karanci wasu hadisai da wasu ayoyi, amma kayan ba nawa ba ne. To idan na bayar, to wa ke da lada malam? Shi mai kayan ke da lada ko kuwa ni da na bayar ke da lada? Ina son malam a taimaka min da bayani.
Shi yake da lada, mai kaya. Baka da ikon kai sadaka da dukiyar wani sai da izininsa.
Sai mai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Don Allah malam a bani shawara akan lalurar da nake da shi akan ƴan uwana bisa ga cutar da ni da suke yi, har ya kai duk wani abu da zai kasance na alkhairi ba za su yi ƙoƙari in san da shi ba, amma duk abin da zai same ni na cikin baƙin ciki za su yi iya ƙoƙari su ga sun tabbatar da wannan baƙin cikin ya same ni, saboda ko da su haɗa ni hasada da wasu mutane a tsakaninmu. Shin idan na yi hijira na bar masu gidan gadon mu don kuɓuta da mutunci na, na yi laifi a nan? Malam shawara.
Ban iya cewa ya hijira, domin hanyoyin gyara suna da yawa. Kullum ƙoƙari ake a gyara tsakani ba a daɗa ɓata tsakani ba. Idan zai ƙaura ya bar gidan da yake tare da ‘yan uwansa, za a ci gaba kenan da wannan adawa. Maimakon haka ya daɗa tunanin hanyoyin da zai samu maslaha yadda za a gyara tsakaninsa da ‘yan uwan shi. Sai idan babu mafita, wannan kuma yana zama masa dole ɗin ya tashi. Karanta na gaba.
Sai mai wannan tambaya ke cewa malam, menene sallar duha kuma raka'a nawa ake yi?
Menene sallar duha? Sallar hantsi kenan idan rana ta fito kayi daga nafila raka'a 2 zuwa 12. Karanta tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya ke cewa menene matsayin matar da tana wasa da sallah, ta yi yau ta bari gobe, watanni ma tana iya kin yi, idan kai mata magana sai ta faɗa tana cewa ina ruwanka? Yaya wannan zamantakewa ta mu take malam?
Aure bai mutu ba, amma kuma rashin auren shi ya fi alheri, saboda fasika ce, don duk mutumin da bai sallah wannan mutumin fasiki ne. Kuma sallah jifa jifa haka ɗin nau'i ne na kafirci, yana cikin fatawar lajina mujallal na 6 shafi na 51. Nau'i ne na kafirci, akwai malamai da suke ganin ma wannan mata haramun ne zama da ita baki ɗaya, ba wai ma sai an yi ƙoƙarin gyara ba, haramun ne ya ci gaba da zama da ita, saboda bambancin musulmi da kafiri shine sallah, da zaran babu sallah ko kafirci ya shigo. Ala kulli halin wannan mata ji a yi ƙoƙari a yi mata nasiha, a haɗa ta da wali da dukkan wata hanya da ake ganin za ta gyara. In ya gagara to gaskiya rabuwa da ita shefu alheri, domin a irin haka ne ake haihuwan 'ya'ya, kuma yaran na in sun tashi tarbiyya ta uwarsu suke ɗauka. Kai ta ƙoƙarin su samu shiriya abu ya gagara. Allah shi kare mu.
Sai mai wanda yake cewa tambaya ta malam, Allahumma inni as'aluka wa atubu ilaika bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa atawajjahu ilaika bi nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya Muhammad, inni tawajjahtu bika ila rabbi fayaqdi ya hajati wa tadhakkur ma ji'tuka, Allahumma fashfa'ahu fi.
Wa atawajjahu ilayka.
Yace ya hukuncin wannan addu'a?
Yana tambaya dai game da ingancin hadisin ko? Hadisin ya inganta, yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud hadisin 2279.
Sai mai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce ina iya ba matana maganin tazara domin haihuwa?
Babu shakka ana daidai ne a yi spacing tsakanin ‘ya'ya ma'aura su spacing, wato su samu tazaran haihuwa tsakanin yara. Amma akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko ya zamanto tazaran nan an yi ne zuwa Kar ya wuce wa'adin da Allah ya ɗiba na yaya yaro shekara 2 tsakani. In ya wuce haka an shiga ƙayyade iyali. Na biyu, ya zamanto da amincewar miji da matan baki ɗaya. Idan mace ta sha wani magani na hana haihuwa saboda samu tazara tsakanin 'ya'yanta ba tare da izinin mijinta ba, ta yi haram. Haka shi ma miji in yayi hanyar da za a yi ma ita wannan mata allura ko wani abu, ko ya hana kansa wato abin nan haihuwan da ita, matuƙar babu amincewarta, nan ma an samu laifi. Sannan abin da za a sha ɗin ya zamanto babu cutarwa. Ala kulli halin, in dai ya zamanto tazara ne tsakanin wannan haihuwa da wancan, malamai sun ce babu laifi. Yana cikin fatawan lajna, mujalla na 19, shafi na 300.
Sai tambayarsa ta gaba yake cewa na tara da iyali na malam, shin sai na ga alfijir ya kusa, zan iya yin sahur ban yi wanka ba?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi shi da kansa, yakan tashi da safe da janaba a jikinsa, kuma bai hana shi yin azumi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, a hadisin 1925. Babu laifi don mutum ya tashi da janaba a jikinsa, babu alaka tsakanin janaba da azuminka, in dai ba a cikin azumin mutum ya tara da iyalin nasa ba, tunda da daddare tara da ita, illa dai bai yi wanka ba ne har alfijir ya keto, wannan bai hana shi azumi.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, tambaya ta ita ce akan salatu raka'atan alfijir. Yace malam, idan aka zo yin sallan nan raka'a biyu ake yi, shin za a karanta Fatiha da sura a bayyane ne ko kuwa a'a?
Ana karanta Fatiha da sura ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta qul huwa da kuma suratul kafirun. Yana karanta qul huwa da kuliya in ya taho yin rakatai da fajr. Hadisin yana cikin as-sahiha, hadisin 646. Ya aka yi aka san annabi yana karanta waɗannan surori? Saboda yana bayyana karatunsa, inda abu yake da ba sani ba. Karanta tambaya ta gaba.
Sai tambayarsa ta biyu ke cewa game da raka'a biyu da ake yi bayan sallar magrib, su ma ana yin karatu ne a bayyane ko kuwa a sirce?
Dukkan wata nafila da za a yi ta da daddare, malamai sun ce ya kamata mutum ya yi ta yana bayyana muryarsa, baya ɗaga murya, baya ɓoyewa. Haka sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam na dare suke. Ka duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara a juz'i na 2, shafi na 46.
Sai mai wannan tambaya ke cewa malam, tambaya ta ita ce game da sallar tarawihi. Bayan na yi sallar tarawihi da iyalina, sai na ji ana sallar tahajjud, shin zan iya fitowa in je in samu wannan sallar ta tahajjud ko kuwa yaya abin yake?
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin nafila fiye da raka'a 11 a dare ba har ya bar duniya. Mafi dacewa shine kada musulmi nafilarsa ta wuce raka'a 11 a dare.